Assalamu alaikum. Yau mun kawo muku tarihin jarumi Ali Nuhu, wanda ya yi fice kuma ya taka rawa wajen cimma ɗaukakarsa. Jarumi Ali Nuhu ya yi fice a Najeriya da ma sauran ƙasashen ƙetare, sakamakon fitowa da yake a dukkan ɓangarori biyu na masana'antun fina-finai da ke ƙasar, wato Nollywood da kuma Kannywood. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, idan har ka kasance sabo ne a cikin wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Labarin farko zan saka sunanki. One, two, three.
Soyayya ta kama.
Ali Nuhu dai jarumi ne, mai ba da umarni, mai shirya shiri ne, marubuci ne, kuma mai koyar da rawa ne. Jarumi Ali Nuhu ya fara shirin fim ne tun daga shekarar 1999 har zuwa yanzu, inda jarumin ya fito a fina-finai sama da guda 200 a dukkan ɓangarori biyu na cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, Kannywood da kuma Nollywood. An haife shi ne a jihar Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya a shekarar 1974. Mahaifin shi kuma shine Nuhu Paloma, asalin ɗan garin Balanga ne da ke jihar Gombe. Mahaifiyarsa kuma ita ce Fatima Kadarem Digema, 'yar garin Bama ce da ke jihar Borno. Jarumi Ali Nuhu ya girma ne a cikin garin Kano, inda ya yi firamare da secondary school a cikin garin. Daga nan ne ya samu damar shiga jami'ar da ke garin Jos, inda ya karanci Geography. Ali Nuhu ya fara harkar fim ne a shekarar 1999 da shirinsa na farko mai suna Abin Sirri Ne. Amma jarumin ya samu karɓuwa da kuma sanuwa ne a wajen jama'a da shirin fim da ya yi mai suna Sangaya. Kawo yanzu jarumi Ali Nuhu ya fito a fina-finai sama da 200 a dukkan masana'antun da ke Najeriya. Kaɗan daga cikinsu akwai Wasila, Madubin Dubawa, Mujadala, Mansur da sauransu.
Kai ne madubin dubawa, kai nake ta duba. Sai na ka dawo.
A'a, ba zan iya da ke ba.
To bayo nake yi, laifi na ba za na sake yi ba.
Ni dai ba za ni zo ba.
Kai na guri ka tausaya wa raina.
Lokuta da dama na duba ciki babu na kiki haƙuri.
Na yi maka laifi, gashi na gane kuskure na. Na ɗauka da zafi, duniya ta.
Jarumi Ali Nuhu ya taka rawa a cikin shirin fim masu dogon zango wato Alaƙa da Izzar So, a inda shi ne mashiryacin shirin fim ɗin Alaƙa. Ali Nuhu ya yi fina-finai da dama tare da jarumai da dama a masana'antar Kannywood kamar su Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Nagudu, Hadiza Aliyu Gabon, Fati Washa, Rahama Sadau, Maryam Yahaya da sauransu. Ɗaukakar jarumi Ali Nuhu ta samo asali ne inda ya shiga neman ilimi a kan kasuwancinsa na harkar fim, inda ya je ƙasar Indiya domin ɗaukan horo a makarantar Asian School of Media Studies da ke New Delhi a ƙasar Indiya. Sannan jarumi Ali Nuhu ya kasance na ɗaya daga cikin jarumai da ke kawo ci gaba a masana'antar ta Kannywood, inda ake yi masa laƙabi da sarki a masana'antar. Kaɗan daga cikin fina-finan da jarumin ya yi a masana'antar Kannywood sun haɗa da Jinin Jikina, Mansur, Halwa, Rariya, Gida da Waje, Andamali, Zainabu Abu, Gidan Kitso, Toron Giwa da sauransu. Kaɗan daga cikin fina-finansa kuma a masana'antar Nollywood sun haɗa da Banana Island Ghost, Last Man Flight to Abuja, Confusion da sauransu.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ran kiyama manzo za ya cece mu, sai a gane mu dukkan ibadunmu.
Jerin fina-finai masu dogon zango da ya samu kansa a ciki sun haɗa da Alaƙa, Izzar So, Burin Masoyi. A yanzu haka jarumi Ali Nuhu yana da mata da kuma yara biyu, Fatima da Ahmad, inda jarumin ya yi fim mai suna Zuri'a tare da yaran nasa.
Zuri'a guda, tsintsiya guda, babu mai rabawa. Soyayyar gaske ake, inda rai da lafiya ba za ku gan a rana ba. Zuri'a ɗaya.
Amma daga wannan fim ɗin ba a ƙara kallon 'yarsa Fatima a cikin wani shirin fim ba, sai dai ɗansa Ahmad, wanda ya ci gaba da shirin fim tare da shi, a cikinsu akwai Almajiri, Ɗan Baiwa da sauransu.
Inda rai da lafiya ba za ku gan a rana ba.
Inna yau tunawa na tuna cewa kai ne miji.
A watannin da suka gabata, jarumi Ali Nuhu ya sako fotuna tare da ɗansa Ahmad a shafinsa na Facebook a ƙasar Ingila, inda ya kai ɗan nasa ne makarantar horo na bol. Ali Nuhu ya samu nasarori da dama a masana'antar Kannywood, inda tun farkon fara harkar fim ɗinsa yake samun kyaututtukan girmamawa. Wanda a shekarar 2005 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa. A shekarar 2007 ya lashe kyautar karramawa ta wadda ya fi kowa cikin sabbin jarumai masu tasowa daga Third African Movie Academy. A shekarar 2008 ya lashe gasar jarumin da ya fi kowane jarumi daga The Future Award. A shekarar 2011 ya lashe gasar jarumin da ya fi kowa daga Zulu African Film Academy Award. A shekarar 2012 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Nollywood Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Nigerian Entertainment Award. Haka zalika a shekarar 2013 ya kuma lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Best of Nollywood Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga City People Entertainment Award. A shekarar 2014 ya kuma lashe kyautar karramawa ta Dogaran Kannywood daga Arewa Music and Movie Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da bai da tsara daga 19 African Film Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta Alƙiblan Kannywood daga Kannywood Award. A shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa ta ƙwararren ɗan wasa daga Wazobia Creative Industry. A shekarar 2017 jarumin ya yi nasarar lashe kyautar karramawa ta Gwarzon Jarumi daga Northern Nigerian Peace Award. A shekarar 2019 City People Entertainment Award ta karrama shi a matsayin gwarzon mai ba da umarni. Waɗannan su ne abin da bincikenmu ya nuna mana game da kyaututtukan karramawa da jarumin ya samu tun daga lokacin da ya fara harkar fim. A nan muka kawo muku tarihin fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Wanda ake masa laƙabi da Sarki a masana'anta. Wanda a cikin wannan bidiyo kun saurari nasarorin da jarumin ya samu tun daga lokacin da ya fara harkar fim har zuwa yanzu. Amma muna roƙonku, in har ba ku yi mana subscribe na wannan tasha tamu ba, muna roƙonku da ku daure ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin a ci gaba da sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kar da ki guduna, tunda na aminta ki na zaɓa.